Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuhuriya, babi na uku. Malam ya ce na ji ana kiran sallah, Gwaggo ta ce ni ma bari in tashi in yi tawa kafin Zuhuriya ta dawo. Dan idan ta dawo sai dai in yi ta ƙurarren lokaci. Hutu ya ƙare har mun dawo makaranta, a kilas ɗinmu akwai wata Na'isa. Jininmu ya haɗu sosai. Tamu ta zo ɗaya da ita, don ita ma tana da ƙoƙari da saurin fahimtar karatu. Lokaci babu wuya a gurin Allah, gashi har mun shiga aji uku. An ba mu hutu kamar yadda aka saba mun dawo gida, da na dawo na tarar da baƙon labari mai rikitarwa a wajena. Yanda abin ya kasance kuwa shine, muna zaune muna hira da Gwaggo nake tambayar ta babana ko yana zuwa garin nan. Na ga ko visiting baya zuwar mu. Gwaggo ta ce gaskiya kam Sani ya kwana biyu bai zo garin nan ba, amma malam ya gaya min yanzu harkoki ne suka yi masa yawa. Dan ya ce har ƙasashen ƙetare yake fita, a can Kanon ma bai cika zama ba. Dan wani lokacin bai fiye yi kwanaki 3 ba ko 2 yake komawa wata ƙasar. Na ce Gwaggo ki ce ni ba ni da ranar zuwa gidan tunda baba baya zama. Ita kuwa inna ba kula ni za ta yi ba, babu inda za ni gwara in yi zamana a nan, ko ya kika ce Gwaggona? Ita ma cikin wasan ta mayar min da martanin haka ne ‘yar wajena, dama akwai abin da nake son in gaya miki. Na ce ni ko Gwaggo? Ta ce ƙwarai kuwa. Ta ci gaba, Jummai ta dame ni ki daure ko sau ɗaya ki je mata hutu, shine wannan karin da ta zo na ari bakinki na ce to kya je idan na yi shawara da ke kin amince. Haba ai ina jin maganar da Gwaggo ta gaya min gabana ya mummunan faɗuwa, amma ban nuna wa Gwaggo komai ba. Na ce Gwaggo ba komai, zan je amma fa ni ba zan gane garin ba. Kin san na daɗe rabona da garin. Gwaggo ta ce ai tare za mu je in raka ki in dawo, idan kika gama mata hutun sai ta sa direban su ya kawo ki. Na ce to Gwaggo yaushe ne tafiyar tamu? Gwaggo ta ce jibi ne idan Allah ya kai mu za mu tafi. Na ce Allah ya kai mu. Bari in je kicin in ɗaura abincin dare, na ga kamar lokacin yana neman ƙurewa. Shekara ta 14 a lokacin amma babu abin da ban iya ba. Idan muna cikin hutu komai ni nake yi wa Gwaggo, ba na barin ta ta yi komai. Wani lokacin sai ta ce Zuhuriya zo ki huta in karɓe ki. Ni kuma sai in ce ƙyale ni kawai Gwaggo, a makaranta malam ya ce mu rinƙa taya iyayenmu aiki don mu rinƙa samun lada a wajen Allah. Gwaggo sai ta ce to Allah ya yi miki albarka. Na ce to dama haka muke nema, amin Gwaggo. Ranar tafiyar mu ta zo sam bana wani ɗoki. Muka ɗauki hanyar Jigawa, da muka isa tasha daga nan muka hau taksi har anguwar su Anti Jummai. Muka ƙwanƙwasa gate ɗin gidan, mai gadin gidan ya ɗan leƙo da kai, da har zai koma sai ya gane Gwaggo. Duk da ba wani zuwa take yi sosai ba, duk ta kai wajen shekara 6 rabonta da gidan. Mai gadi ya gaishe da Gwaggo sannan muka ƙarasa cikin gidan. Anti Jummai suna zaune a falo ita da ‘ya'yanta guda biyu, ‘ya'yanta ba sa zama idan ta haife su mutuwa suke, sai guda biyun Allah ya bar mata. Babbar Amina za mu yi kai ɗaya da ita, sai ƙanwarta Nasiba ‘yar shekara 5. Suna ganin mu suka miƙe suka rungume mu, musamman ma Anti Jummai kamar ta lashe ni. Ta zaunar da ni a kusa da ita, ta kalli Gwaggo ta ce, lalle Gwaggo kin cika min alƙawari, sannun ku amma kun sha hanya. Bayan sun gama gaisawa da Gwaggo ta kalle ni ta ce, Zuhuriya kin ga Amina nan sai ku yi zaman ku tare, ita ma hutu take yi. Nasiba kirawo min Atine, suka dawo tare, anti ta ce ga baƙi nan mun yi daga Nijar, ai kin gane su ma ko? Atine ta ce ƙwarai ai su Gwaggo ne. Sannan ku da zuwa, anti ta ce maza je ki haɗo musu ɗan sinas ki kawo musu. Da sauri ta koma da cika umarnin uwar gijiyarta. Atine ta dawo ɗauke da lemu da apple da kek ta ijiye mana sannan ta koma bakin aikinta. Kwanan Gwaggo 2 Anti Jummai ta sa direba ya mayar da ita, sun yi mata hidima sosai ita da mai gidan Alhaji Ali. Alhaji Ali ɗan siyasa ne sosai, ya taɓa tsayawa sanata ya faɗi, shine bai kuma fitowa ba ya ci gaba da kasuwancinsa. Alhaji Ali riƙaƙƙen ɗan duniya ne, har guest house ne da shi gidan hutawa, amma fa duk da haka Alhaji Ali masifar tsoronta yake yi. Bai isa ta sa kara ya tsallaka ba, don Anti Jummai ba ta da mutunci, don ita ma kasuwancinta take yi kuma tafiyarta take yi duk inda ta ga dama. Dan mijin ya sani da bai sani ba babu ruwanta. Kamar abin arziki da Gwaggo tana nan kamar Anti Jummai za ta goya ni, amma Gwaggo tana tafiya washe gari da safe muna zaune a falo tare da yaranta muna kallo. Sai ji ne an watso min kaya a kaina, ba shiri na ɗago kaina. Anti Jummai ce tsaye a kaina riƙe da ƙugu, wanki ne ki tashi maza ki yi min su yanzun nan, kuma wallahi idan ba su fita ba ke ma kin san sauran.
Nasiba yarinya 'yar ƙarama amma akwai hankali. Ta ce, "Haba momi, yaushe za ta iya wannan wankin? Me amfanin masu wankin?" Da Allah can yi min shiru, ta katse ta ta hanyar tsawa. Nasiba, idan kina yi min katsalandan a gidan nan wallahi za ki ci ubanki. Ta waiwayo kaina, ke kuma za ki tashi ko sai na tattaka ki? Jikina yana rawa na tashi na kwashe wankin da ko ɗan shekara 20 aka ba wa sai ya ji jiki. Ballantana ni 'yar shekara 14. Tun da na yi wankin nan jikina yake ciwo, da na kwanta da ƙyar na tashi, washe gari na yi sallar asuba. Hannuna gaba ɗaya ya kumbura, sai na fashe da kuka ina tunanin rashin imani irin na Anti Jummai. Lokacin komawa ta gida ya cika, kwanaki sun yi, sai na ga Anti Jummai ko maganar ba ta yi. Ni kuma gaskiya na gaji da zaman gidan, na matsu in koma gida. Na samu anti zaune a falo, na samu guri gefen kafet na zauna, na ce, "Anti, kwanakin da Gwaggo ta ce in yi sun cika, shine na zo in gaya miki." Anti ta kalle ni ta watsar, da ƙyar ta buɗe baki ta ce min, "Naji, sai na yi nazari tukunna, ki je ɗaki, kayan Nasiba sun taru, ki ɗauka ki je ki wanke mata." Na ce to. Jikina a sanyaye na miƙe na shige ɗakin na ɗauko kayan Nasiba. Kwanaki suna ta tafiya, bai fi saura kwanaki kaɗan ba mu koma makaranta, amma anti ta yi biris da zancen tafiyata. Daga cewa sai ta yi nazari bata kuma waiwaya ta ba, ni ma ne mata shiru in ga iya gudun ruwanta. To idan ma ban yi shiru ba yaya zan yi, tunda ni dai ba zan iya komawa Nijar ni kaɗai ba. Nijar, Malam kaga Zuhuri ya shiru har yanzu bata dawo ba, hutunsu kuma ya kusan ƙarewa. Malam ya ce, banda abinki Salamatu, lafiya ita ce take ɓoye mutumin da yake gidan ɗan uwansa, suna jin daɗin zama da juna tunda kika ga haka. Gwaggo ta ce, Malam, bana son lokacin komawa makarantar su yayi bata dawo ba. Malam ya ce, gaskiya kam ke ya kamata ki shirya ki je ki taho da ita. Gwaggo ta ce hakan za a yi. Najeriya a Jigawa. Haba Jummai, ba haka fa aka yi da ke ba. Na riga na ce miki idan ta yi sati 2 ki sa direba ya mayar da ita, amma aka rasa mai hankali a cikin ku. Anti Jummai ta wani maraice kamar za ta yi kuka. Gwaggo, ba laifina ba ne, kin ganta nan babu yanda ban yi da ita ta shirya direba ya mayar da ita ba, ta ce ta fi son zaman nan. Ko dan tana ganin Amina ne oho. Ka ji ƙarya ƙiri-ƙiri, babu kuma yanda zan iya ƙaryata ta, dole ne shiru. Gwaggo ta saki ranta jin ƙaryar da Anti Jummai ta ragargaza mata, ta dafa min kaina, o ƴar nema, wato kina nan kin yi zaman ki kin manta da gwaggonki. To yanzu yaya za mu tafi ko za ki yi zaman ki a nan? Na ɗago kaina muka haɗa ido da anti, ta tsatsare ni da ido, da ta kula da gwaggo ta faki idonta ta nuna min wuya da hannu. Idan na ce zan bi gwaggo sai ta yanka ni. Ni kuma a lokacin saboda yarinta na ɗauka yanka nin za ta yi, kamar yadda ta ce, sai na ji gaba ɗaya tsoro ya kama ni. Ni dai na gaji da zaman gidan anti, zaman tsangwama da gallazawa. Kuma ina jin tsoron yanka, ƙuruciya kenan, da na san zaman gidan anti abin da zai jawo min kenan da na bi gwaggo duk abin da za ta yi min. Idan ma ta yanka ni, na rataya a wuyanta. Ni dama ina yarinya Allah ya zuba min tsoron mutuwa, don ko cuta nake idan na ƙi shan magani gwaggo sai ta ce idan baki sha magani ba za ki mutu. Ai ina jin haka komai rashin daɗin maganin haka zan sha. Gwaggo ta kuma cewa, Zuhuriya, amsar ki nake saurare, za ki zauna a nan ko za ki bi ni mu tafi? To ki faɗa mana kika yi shiru, in ji anti. Ni dai na yi shiru na kasa ba da amsa, kar in ce zan bi gwaggo anti ta kashe ni, idan na zauna kuma na san wahala zan sha sosai. Gwaggo ta dafa kaina ta ce, Zuhuriya, za ki zauna gun antinki? Sai na samu kaina da cewa i. Fitowa kawai ta na shiga uku. Na yanke wa kaina tsatsauran hukunci. Gwaggo ta ce, banda abinki Zuhuriya, dan kina son zaman gidan 'yan uwarki, shine kike zullumin faɗa? Anti kuma cikin farin cikin samun baiwa ta ce, Gwaggo, dama na san sai ku ga kamar ni na hana ta tahowa ko? Gwaggo ta ce, wallahi kam na ɗauka haka ne. Ta ce, ina gaya miki da ne mata zancen komawa kuka ta saka min, shine na ƙyale ta. Idan na takura mata lallai sai ta tafi, sai ta ga kamar korarta nake yi. Ban san lokacin da na ce Allah ya tsine wa mai ƙarya ba a zuciyata. Gwaggo ta ce, to batun makaranta, kin ga hutunsu ya kusan ƙarewa. Anti ta ce, la gwaggo, wannan ba matsala ba ce, sai ta rinƙa zuwa makarantar da su Amina suke zuwa. Gwaggo ta ce, to shikenan, tunda kin zaɓi zaman nan idan na je sai in yi wa malam bayani. Na yi mamakin gwaggo da ta yi saurin amincewa, ko don ta ga ‘yarta ce oho mata. Zuwan gwaggo ya sa na samu rangwame a wajen anti, babu abin da take sa ni sai dai in ci in sha kawai kamar su Amina. Gwaggo kuwa tana ta murna da ta ga yadda anti take min, ta ɗauka ko ta tafi ma haka za ta rinƙa yi min.
Tabɗi, nan kuwa ba haka ba ne, jira take ta tafi na dawo ruwa tsundum. Gwaggo tana tafiya na dawo ruwa tsundum, aiki iri-iri babu wanda ba a sani, har da wanda ya fi ƙarfi na ma bani take yi. Wani lokacin idan ta bani aikin Nasiba sai ta faki idonta ta zo ta bani haƙuri. Ka ji yarinya ƙarama kenan, ta san abin da uwarta take yi baya dacewa. Amma wannan Aminar kaf ahalin uwarta bata bar ko ɗaya ba. Idan Anti Jummai tana yi min bala'in nata har tsoma baki take yi. Duk 'yan makaranta sun koma, anti ko maganar bata yi ba, sai dai kullum aka saka ni a shirya Nasiba direba ya kai su tare da Amina. Ni kuma takaici ya kama ni sosai don na ciwa kaina buri akan karatu. Na yi alƙawari sai na zama cikakkiyar likita. Sai da na daidaici anti tana gida bata fita ko ina ba, na gama mata duk ayyukan da ta sa ni sallama, Alhaji Ali shi ne ya amsa min. Ta kalle ni, me kuma kika zo yi wa mutane a nan? Na ce anti zuwa ne in yi miki tuni akan makaranta. Na ga duk an koma makarantu. Anti ta wani kalle ni sheƙeƙe, an gaya miki manta ne, ina sane ban ga damar mai da ke ba. Alhaji ya ce haba Jummai, yaushe za a yi haka tunda tana son makaranta ki mai da ita mana, ilimin ai shi ne mutum. Anti ta ce ka ga Alhaji babu ruwanka, ni kuɗi na ba makaranta ba ne, don haka idan ka ga ta koma makaranta sai dai idan kai ne za ka biya mata. Alhaji ya ce na yarda zan biya mata, ya kalle ni ya ce ki yi haƙuri idan Allah ya kai mu ranar Monday sai mu je da ke makarantar su Aminan kin ji. Anti ta ce to ai sai ki tashi ki ba wa mutane guri. Kafin ta rufe baki ma na kai bakin ƙofar falon don ina jin tsoron anti sosai. Kamar yadda Alhaji Ali ya yi min alƙawari haka aka yi, ranar Monday tare muka je school ɗin su Amina. Da yake duk wata harka idan da kuɗi magana ta ƙare, ba a ɗauki wani lokaci ba na zama cikakkiyar ɗaliba. Idan ka ji ana cewa abu ba zai yiwu ba to babu kuɗi, idan akwai su to duk magana ta ƙare. Allah kai mana arzikin duniya da na lahira. Haka muka ci gaba da zuwa makaranta tare da Amina, duk da ita a ganinta ta ci baya, ta haɗa su da ni. Ko makaranta aka tafi kai mu tana gaban mota, ni da Nasiba muna zaune a baya. Har mu je makaranta ba za ta kula kowa ba, sai dai ni da Nasiba mu yi ta hirar mu. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana gidan anti cikin wahala da tsangwama. Dan ma bata fiye zama ba, idan ba ta gari ina samun sa'ida. Ina zaune a gidan anti da daɗi ba daɗi, gashi har mun shiga aji shida har mun fara exam. Anti saboda tsabar sangartawa, sai Amina ta sai ma mota, wai don ta rinƙa samun sauƙin zuwa makaranta. Ko me amfanin motocin gidan oho? Ina fuskantar wulaƙanci sosai a wajen Amina idan muka dawo daga makaranta. Ko don ta ga motar ta ce yasa take yi min haka? Wata rana bayan mun gama exam mun fito na gaji sosai ga yunwa tana ƙwaƙwalata, na je na tsaya a bakin mota ina jiran hakimar ta zo mu tafi. Na daɗe ina jiran ta amma shiru, na ɗaga kaina in gani ko ta taho, tana zaune ita da ƙawayenta ko niyyar tahowa ba ta yi ba. Ganin haka na tafi waje na ce, Amina ki taso mana mu tafi, na gaji da tsayuwa. Amina ta wani miƙe a fusace, ke ni kike gaya wa haka, me kika mayar da ni, direban ki ko me? Na'ima ɗaya daga cikin ƙawayenta ta ce, ‘yar uwa na ga motar mata ki ce ko? Ta ce gane min hanya mana, ita kuma ɗaya ƙawar tata ta ce, haba Amina, wulaƙanci fa ba shi da daɗi. Tun ɗazu kika shanya ta, idan kina ganin ba za ki mayar da ita ba sai ki gaya mata. Amina ta ce dakata Shafa, kar ki ɓata min rai, motar nan dai tawa ce ba ta wani ba. Idan tana gudun wulaƙanci ta sai ta mana, idan tana son hawa mota ta dole ta jira ni in gama abin da nake yi. Idan kuma ba za ta jira ni ba ga hanya nan. Na ce, ke ma Amina Allah ne ya baki ba wayanki ba. Don haka ni ma ba na fitar da rai. Amina ta wani harzuka ta ce ke ni kike gaya wa haka, to wallahi sai dai ki shiga motar haya ko kuma ki tafi da ƙafarki. Da Allah can matsa ki bani wuri kuma wallahi za ki sani. Ta wani bangaje ni ta wuce abinta, ni kuma kamar an dasa ni. Shafa ta dafa ni, Zuhuriya ki yi haƙuri ki ci gaba da addu'a. Ina kallo suka shige mota suka bar ni a tsaye sai ƙura ta baɗa min. Nan na durƙusa ina kuka abin ya yi min yawa, ga yunwa tana ƙwaƙwalata gashi kuma ba ni da ko sisi a jikina ballantana in shiga mota. Kuma da rana tsakanin makaranta da gidanmu akwai nisa sosai. Da na ga duk an watse a makarantar dole na miƙe na ɗauki hanyar gida. Ina tafiya da ƙyar saboda yunwa a haka har na kawo gida. Kaɗan ya rage in ƙarasa anguwarmu sai na ji hon ɗin mota a bayana. Sam ban sarara ba, na ci gaba da tafiyata abina. Da gudu motar ta tari gabana ta yi fakin aka buɗe gidan baya. Fati ce ta fito da sauri, Zuhuriya lafiya na ga kina tafiya a ƙafa?
Fati ta ce min haka, fuska ta da alaman mamaki ƙarara. Na yi ɗan yaƙi wanda ya fi kuka ciwo, babu komai na ce wa Fati. Babu komai, amma kike tafiya a ƙafa? To shigo motar mu rage miki hanya. Ni ma mun biya gidan yayata ne, shi yasa har yanzu ban ƙarasa gidan ba. Na ce Fati ki bar shi kawai, na gode, na kusa ma zuwa. Ta ce na san da haka, amma don Allah ki shigo mu tafi. Na ce to shi kenan, tunda kin haɗa ni da Allah bari in shiga. Bayan mun zauna a cikin mota har ta fara tafiya sai Fati ta kallon ta ce, Zuhuriya, wai me ya hana ki shigowa motar Amina kika yo wannan doguwar tafiya a ƙafa? Na ce Fati kenan, ai abin da ya koro ɓera daga rami ya faɗa wuta ba ƙaramin abu ba ne. Tunda kika ganna a ƙafa akwai dalili. Fati cikin damuwa ta ce haka ne, Allah ya kyauta. Fati Abba ƙawata ce sosai a makaranta, ita kaɗai ce ƙawata don ni bana son tarkacin ƙawaye. Ita ma ta nuna tana ƙaunata, in dai ta ganni a zaune sai ta zo inda nake, tun ina share ta har dai ta shiga raina. Tamu ta zo ɗaya da ita, tana da hankali, ga ta da son karatu. Mun daɗe tare da ita, mun zama kamar 'yan uwa, ta san sirrina na san nata. Duk ƙiyayyar da nake fuskanta a wajen su Amina ta san komai. Tana kuma tausaya min sosai, shi yasa da ta ganni a ƙasa bata nemi wani bayani ba, ta yi shiru kawai. Fati 'yar gata ce gaba da baya, ita kaɗai ce a wajen iyayenta, mahaifinta hamshaƙin mai kuɗi ne. Shi ne deputy gwamna a yanzu, mahaifiyarta kuma 'yar sarkin Kazaure ce. Sai da suka kai ni har bakin gate ɗin gidanmu sannan suka sauke ni. Fati ta ce Zuhuriya ki ci gaba da haƙuri, akwai Allah. Sarkin da baya yin bacci, ki ci gaba da miƙa kukanki gurinsa zai share miki hawaye. Na ce Fati na gode, zan yi kuma aiki da shawarwarinki. Na shige gida su kuma suka wuce. Da sauri na shiga falon haɗe da sallama, dukkansu suna zaune a falon. Nasiba ce kawai ta amsa min sallamar, amma anti harara ta ta yi. Sai da hantar cikina ta kaɗa, jikina a sanye na tsugunna a gefen kafet ɗin. Anti ta ce sai yanzu kika ga damar dawowa daga yawon iskancin naki? Yau kuma sharrin da aka yi min kenan, na ce a zuciyata. Ta ci gaba, sai yanzu ɗan iskan naki ya sallame ki? Zuhuriya nawa kike da har za a fara kawo ki a mota? To wallahi yau sai kin ci ubanki. Sai kin gaya min inda kika je. Ta miƙe ta ɗauko wata narkekiyar waya, ganin haka sai na fara jan gindi ina ja da baya. Na ce wallahi anti babu inda na je, Aminar ce ta taho ta bar ni a can. Ta ce au, Aminar ce za ta yi miki ƙarya, ba ke kika ce ta taho ba ke akwai inda za ki je? Ta gaya miki gaskiya shine kika zazzage ta. Na ce sanda hawaye ya fara gangaro min jin sharrin da Amina ta yi min. Na ce anti wallahi ba na zuwa wajen kowa, ki yi min rai anti. Na ce sanda na ga ta ɗaga wayar. Nasiba ta riƙe bulalar tana kuka, don Allah momi ki ƙyale ta, wallahi sharri ta yi mata. Ta make ta gefe, maza ki bani guri, ta kamo ni ta fara duka na, ga yunwa ga kuma gajiya, kukan ma kasawa ne. Sai da ta yi man jina-jina sannan ta ƙyale ni. Ganin lahanin da anti ta yi min, Nasiba ta zo ta zauna a gefe na tana ta kuka. Ita kuma tana gama duka na ta yarda dorinar ta fice abinta. Ita ma 'yar kanzagin ta bi ta, Nasiba ta ce anti Allah ya saka miki. Na buɗe bakina da ƙyar na ce babu komai Nasiba, komai kika ga ya faru da bawa muƙaddari ne daga Allah. Daina kuka, ni ma kin ga bana yi. Nasiba ta je kicin ta ɗauko min abinci na, da ƙyar na tashi na ci. A gaskiya rayuwata tana cikin garari, Anti Jummai san bata da imani, idan ka ga yadda take azabtar da ni sai ka ɗauka ba mu haɗa ko dangi da ita ba. Uwa ce a gare ni, amma ta mayar da ni kamar baiwarta. Daman ni na san ba don tana ƙaunata ba ta raba ni da iyayena, don kawai ta azabtar da ni ne. Shekara ta kusan 3 a garin ta hana ni zuwa Nijar, ita kuwa Gwaggo dama ba zuwa take akai-akai ba. Kuma ko tana zuwa ma idan na gaya mata ba yarda za ta yi ba, sai ta ga kamar so take in haɗa ta da ‘yarta ne. Kuma idan ma na ce zan gudu ban san irin hannun da zan faɗa ba. Kawai dama ƙwara in yi zamana a nan ɗin, wuya mai shigewa ce, wata rana sai labari. Zuhuriya na san idan muka yi kandi ƙila babu wani zumunci. Fati ce ke gaya min haka sanda muna zaune a gindin bishiyar darbejiya wadda take harabar makarantarmu lokacin mun fito break. Na kalli Fati na ce, saboda me kika ce haka Fati? Ta ce, kin ga ke baki ma san gidanmu ba, ballantana wata ran ki kai min ziyara. Gwanda ma ni na san gidanku. Fati ta ci gaba da ce min, kuma ni wallahi ba na son zumuncin mu ya yanke, na fi son mu yi ta yin sa har zuwa kan 'ya'yanmu. Na yi ɗan jim sannan na ce da ita, Fati ki kula da wani abu guda ɗaya.
Kin riga kin san matsalata, kin san yanayin da nake ciki har yanzu.
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba? Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari timbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi timbi yana ɓoye shape ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su iya tuntuɓar wannan nambar: 070 68 55 8096, wato 07068558096. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su tuntuɓi wannan nambar: 080 61 95 95 92, wato 08061959592. Ga mutanen Nijar kuma za su tuntuɓi wannan nambar: 081 42 80 0199, wato 08142800199.